Haka take cewa da ni, ya ma'aikin Allah, ni kuma kai ka haɗa auren nan, wallahi ni ma yanzu ina son ta amma bayan da zan yi, ka raba mu ya Rasulullahi. Annabi ce subhanallahi, kashe aure ba daɗi, ka daɗa haƙuri. Zai ce ai ne haƙurin ya rasu, na ci haƙuri ba, baka san ma yanda nake cin haƙurin ba. In ba ta abinci ta yi abincin sai dai ta turar da shi gu ɗaya, ko in ci ko in bar shi. Ba magana ni da ita ta daɗi, ba gaisuwa. Ashe ita kuma wanda take so Annabi Muhammadu. Ƙarshe dai auren ya mutu. Ta ji duk duniya ba ta da miji sai manzo Allah, ta yi kamar ta zautu akan Annabi. To sannan fa aka zo za a Annabi da ya ga hankalinta ya tashi, aka ce to ya za a yi? Sai mutane suke cewa to mun ga yadda za a yi, zai auri yarsa, a yi matar ɗansa. Ya ce Zaidu ɗansa ne, kuma ga Zainabu nan Zaidu ya sake ta, mun ga yadda za a yi auren. Sai Allah ce falan ma qaza Zaidu min hawa qaran zawwajanaka. Ai Qur'ani Allah ya ce da Zaidu ya gama aure, ni Allah na auren ma da ita, ba sadaki ba shaidu ba komai, ni ne sadaki ni ne shaidu. Kawai gaya mata aka je aka yi. Shi sa aka kama sunansa anan Zaidun kawai, amma duk wani sabi na manzo Allah ba kama sunansa ba. Don ma kar a tsaya ana wannan, ka san Allah ya san zuciyar kowa. Yasa Allah ya kauda sabon go ɗaya kawai sai yake magana akan Annabi Muhammadu. In kaga an magana sahabi, wata aya ce ta ɗan zo kamar Siddiqu da ta zo a kansa, sai Annabi ce Siddiqu wannan fa da kai Allah yake, ya gaya masa, amma ƙarara a kama sunansa ba a kama ba. Umar ba a kama ba, Uthman ba a kama ba, Ali, duk wani da ya sahabi ba, sai wannan shi ma ga dalili. To ƙarshe Zarƙa'a ta nuna Fadima Asad, ta ce wannan ita ce za ta haifi wannan annabin. Akwai Sadihu yana guɗe aka ce kai wannan ba ita ce za ta haifi wannan annabin ba, mai haihuwar wannan annabin ba ta cikin matan nan. Sai aka ce ƙarya kake. Shi kuma Sadihu shi ne wanda in kana neman wannan iya ramli a duniya a zamaninsa ba kamar sa. Li'irabi sai i buga ma farkon dira Adam zuwa yanzu sakan nawa ne sai ya gaya maka. Ka san ko matafi ne. Yana zaune ce wannan ba ita bace. Abajal ce makaryaci, an gayyato ka ne, to waye ce ka faɗa? Sai ce na san ba, to kai ka san ta? Ce ni da ita zan nuna. Sai aka ce mata ku koma, duk ku koma, kai ka nuna ta. Matan suka to, Abdulmutalib ce Amina shiga tsakiyarsu dan ya gwada shi iga zai iya gane Amina. Aka to ana tafiya sai aka zo kan Amina. Sadiu ce ku tsaya, wannan mata aka ce mata Abdullahi ce. Ice duk duniya ba mai albarka wacce take ɗauke da ɗan da daga kansa an daina yin ɗa irinsa sai wannan matas Amina. Sai Abajar ce ƙarya kake dan ka kau da hankalin. Ice a'a ita ce. To me hujjar ka? Ice yawwa a fito da ita nan. Aka fito da Amina gu, sai ce a ɗauko gora. Aka ɗauko gora ƙatuwa, sai ce a bi Abajahal. Aka ba ice doki matan nan. Menene ce ka dake ta kaga yadda Allah zai ma? Ice to an ƙi a dake ta ɗin. Kaga ba zai iya rigima ba, ba zai iya rigima ba. Ai shi Sadiu ya san in yi haka akan Amina kacce kacce Allahu zai masa. Sai ce ba zai ba. Sai ce to na ce ma ita to da ya haska musu. Sai suka ce to kun ga mutumin can ya fi zarka a gaskiya, saboda haka wancan ita ce, ya za a kashe ta? Sai aka ce wace ce take da alaka da ita a Maka? Sai aka ce akwai mashiɗa mai taje mata kai, te mata kitso, te mata ƙunshi. Aka kira mashaɗa, aka je aka ce ke mashaɗa za a baki raƙumi 100, doki 100, dinariya 100, duk sarkin da yake so anan zai aure ki, za a bar da ke daga Maka. Amma Zarƙa'a tana da wata wuƙa da aka sata a dafi, za a baki, sai kin je gun Amina za ki mata kitso, ki shafa nan ɗinta, ki ji ba ƙashi, ki buga ki mutsuka ta mutu, ɗan cikin ya mutu. Da gaske za a ban? Aka ce ga su zo ki gani. Ta zo ta ga raƙumai ga su nan, ga dawakai nan, ga kuɗi nan, aka zube mata turs a cikin daro. Ta ce an gama. Ta tafi gidan Abdulmutalib. Amina za a yi kitson? Ta ce mashaɗa za ki yi min kitso. Shigo mashaɗa. Ta ɗauko kujera guda biyu, ga ta mai kitso, ga wacce za a yi kitson. Amina ta zo za ki bare muku. Ta ɗauko irin dogon abun nan da ake zira a hannu, ya sunan sanada? Zungulmi, zunguru. Eh, shi ta ɗauko, ta kwaɓa lallan, ta sa mata a hannu, ta sa mata a ɗaya hannun, ta zauna a ban, ta ɗauki wuƙar da aka ba sai ta binne ta a cikin yashi. Ta yi mata ƙaho guda uku, sai ta ce kowane ƙaho guda ɗaya Nawa ke so a miki? Guda 20 ko 30? Ta ce diyan da kika yi. Ta fara ɗaukar ɗaya ta tsaga ta fare mata, sai ta ɗauko wuƙar ta ɗora ta a dandarin kan yashin. Tana kitsan sai ta yi wa Amina haka, ta shafa mata nan. Amina ta ce, ah, masha da ke shafan jiki. Ta ce ai na san ku dangin masu laushin jiki ne, dan in ji laushin jikinki. Kuma tana so wani ta inda tsoka take ba kashi a gun, kar ta je buga kashi ya tare. Ta ji wani bala'i. Can kuwa ta nemi mata kitsan, ta nemi mata kitsan, can sai ta ɗauki wukar ita ma shaɗa ta da ci nan ɗin sai da Amina da ta buga haka, la ilaha illallah. Wato Annabi Muhammadu ma'aikaci ne. Abinda ma shaɗa ta Amina ta ce wallahi kawai ni na ga walwal. Tana buga Annabi Muhammadu yi miƙo hannu ya kama wuƙa ya cusa mata ya koma cikin ɗaki. Cikin ɗaki shine cikin mahaifiyarsa. Mashaɗa ta yi tsalle-tsalle ta kandare a nan ga wuƙa a jikinta. Abdulmutalib ishigo ce gariya, ta ce to ni dai na ga ta haka wani abu daga nan ɗina yayi haka yayi haka ya koma. Eh, kaji manzan Allah tun ya gama da aikin. Kaji man da manzan Allah ya ta kandare dandanan su Abajal suka shigo, su Abu Sufyanu suna shigowa, sai ya ce da yaransa kai duba jikin mashaɗa, yana kama ta a haka ya kandare shi ma ya mutu. Sai Amina ta ce ta faɗi yadda aka yi. Sai aka ce to ai haƙa a gun ƙaton haƙa, a samu itatuwa a tura su abin ne, duk wanne ya taɓa su wallahi mutuwa zai. Suka zama annobar dole. Abu Jahal ya fita, duk sauran suka fita. Sai wani ce to ya za a yi mata yanzu? Sai Abu Jahal to ku ƙyale ta tafiya sai mai rigimar da shi kawai. To ya fi ƙarfin su manzan Allah. Kaga batun cewa ma wai za a hana manzan Allah kaza bai taso ba. Wallahu ghalibun walakin na akasarar nas. Haka Qur'ani ce Allah shi ike da rinjaye akan abin da ya sa gaba, sai dai mutane ba sani ba. Ya Allah zai kaddaro annabin ƙarshen zamani zai cika duniya, kai ka ce ba za ka bar shi ba, ka isa? Kaga ba zai yi ba. To wannan ta sa shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zai yi sai saka shi a ciki. Shi sa ƴan uwa wallahi wajibi ne mu cuccusa kanmu ƙaunar manzon Allah. Babanka ka koya maka ƙaunar annabi, in ma yana baya baya jiya shi ka ɗan mar dabara. Allah a hankali, ai akwai iyayen da suna nan har yanzu ba su gama wayewa ba. To kai ɗan da ka waye, wayar da su, ba za ka so a ran alkiyama babanka a ce shiga wuta ba. Ka wayar da shi, ko kuma in uban ne shi waye, wayar da ɗanka. Ka koya masa duk wani abu ka ce i rabu da shi, i kama annabi shine dahir. Ƙur'ani ma sai ce in ka ji a ranka baka san Annabi Muhammadu kai fasiki ne. Sai da ya tattara abu takwas fa. Allah ce in ka ji ka fi son babanka da babanka akan son annabi, ka ji ka fi son matarka da ɗanka akan son annabi. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Haka mu Qur'ani ya ja kunnanka kai musulmi. Kuma ayan nan ba mansukiya bace, ba go tana aiki a Qur'ani. Allah ce in ka ji ka fi son babanka da babanka ba kalli girman uwa da uba. In ka ji ka fi son su akan san da za ka yi manzan Allah, ka ji ka fi son matarka da ɗanka akan son annabi, ka ji ka fi son ƴan uwanka da gonarka da gidanka da siye da siyoka akan san manzan Allah, sai Allah ce fatarabbasu hatta ya tala bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. To kaga ko Allah ice ma kai fasiki ne a Qur'ani. Qur'anin da baka masa, Allah ija kunnen ka ice in ka ji wa'annan abu takwas su ka fi so akan san Allah da san manzan Allah. Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqina, ni ma ba na shirye da mutane da suke fasikai ne. Me ya jawo mu fasikanci? Kin Annabi Muhammadu. To kaga kenan in kana da dabara sai ka cusa kanka san annabi, in ma baka iya ba koyi. Ta ina zaka koya? Na ce ma salati, dare salati, yamma salati, zama salati, tashi salati. Duk masifar ta toma tunkari salati, wallahi sai ka gama da ita. To ai wannan Allah da kansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah i gayyace ka kaki ice ni da mala'iku muna ina masu imani ku zo ku taya mu. Da Allah ba za ka yi ba.
Allah baya aiki amma ce yana salatin Annabi Muhammadu. To kai ba za ka yi wannan salatin ba? Duk bala'i ta so ba kama salati ka ga raga-raga za ka yi wannan bala'in. Wallahi ba yanda bala'in zai da kai. Amma mutukar ba annabi ka riƙe ba, to ai bala'in ci gaba zai yi ma. Shi sa ka to duk inda aka kafa salatin annabi a wajen, to alhamdulillah. Aka da san annabi, alhamdulillah. Kuma kamar inda na faɗa, ka koya babanka san annabi, ƴaƴanka san annabi, maƙotanka san annabi, ƴan uwa san annabi, yara a makaranta a cuccusa musu ƙaunar manzo Allah. Dan ni zo lacca ma na fi so in ga yara ƙanana a gabana. Na san in suka fahimci annabi to ba wanne sai raba su da manzon Allah. Babu. Shi sa wani a zamanin Annabi Muhammadu saurayi ne haka zai shekara 30. Izo ce baba, ice na'am. Annabi Muhammadu ya yi hijira daga Maka ya zo Madina, wallahi abokaina sun kai iyayensu baba suna ta karɓar la ilaha illallah. Baba ka zo mu je gunsa ka gaida shi, ka faɗi gabansa, ba na so in ga duk iyayen abokaina sun je kai baka je ba. Sai ya ce ai kwanan nan izo ko ya ce to ka bari zan je. Ice baba ka zama sabiqunal awwalina mana, ka zama na farko. Ice kaga ga gona ta ina tattaro kayan abinci na. Ice baba manzan Allah fa. Ice yaro abinci fa kai ka san abinci kuwa? Kaga shi dan yayi nan, shi uban bai gama fahimtar tafiyar ba. Shi dan yana so i ganar da uban waye manzan Allah. Shi kuma uban yana ta abincinsa a gona bai gama tare shi ba. Ice baba rana ɗaya ce fa kawai za mu je da kai gaban manzan Allah ka gaida shi, ya hannu da kai, kai hannu da shi baba, ka kalle i kalle ka, ka ji daɗi. Sai ce na ji zan je, amma su fa sai na haɗo kayan abinci na, sai abinci na zo gida zani, ba inda zan je. Ka ji abin da ya gaya ɗansa ike gaya wannan. Ran nan Annabi Muhammadu sai biyo ta shingen wannan uban baban wannan yaron. Kawai annabi ka san yitar da kai yaro ne kai ko babba kan kai man magana manzala shi zai ma. Saboda annabi sahibu tawazu'u ne, mabocin ladabi ne shi manzo Allah. In yi zo gu sai ya rinka ganin kamar kowa ya fi shi, nan ko takalminsa ba ya fi mutane. Haka tsarin manzo Allah yake. Wallahi wannan mutumin sallama suka gaisa da shi, igan shi a shinge yana ban ruwa, sai ce da manzan Allah, malam ko za ka yi min ban ruwa in baka wani abu? Sai annabi ce a ai aiki halal ne kuma biyan kuɗin ma halal ne, in za ka biya ni in ma ban ruwa. Ce a zan biya ka, in dai ka jiƙa man gonan nan duk ka jiƙe ta zan biya ka. Sai manzo Allah ce to tana ina? Ya ce shigo shigo wannan shingen ka tsallako, amma da ƙaya kai hankali kar ta soke ka. Bai san manzan Allah ba. Shi kuma annabi baya tsallaka haka. Da annabi to zai tsallaka shingen sai gun ya baje ya zama kamar ƙasa. Annabi ina shigewa sai gun ya tashi miƙe inda yake. Wannan mutum sai ya gani sai ya ce malam me a kafa ka ne? Sai annabi ce kamar ya ce na ga gun ya baje ya dace, a kai dai a yi mashin a ba a bai gonar ka ruwa kawai. Eh kakkai tone tone. Ka ji abin da ya gaya masa. Wacce gona ce? Ya ce wannan shingen ne. Annabi sun ku ya ɗauki wannan ainihin gugan yana haka sai ruwan ya taso sama a gaban shi wannan mutum. Annabi kan fato ruwa sai ya zuba a nan, sai ga ruwan nan ina bin sako da loko na gonan nan kankace mai ta jike jagab, sai ta koriya shar, sai ayin suka rinka tudu kawai haka suna sama suna. A rana aka shuka, a ranar ta fito, a ranar aka ɗebi ‘ya'yanta shayarwar manzon Allah. A'a sai ce da annabi kai malam ka iya ban ruwa, wannan wani irin hannu ne da kai a ba da ruwa a yanzu gona ta nuna a yanzu har a ci ‘ya'yanta yanzu. Sai ce a ba komai. Sai ya tsinko inibi sai ya bi annabi, sai ce malam ba dan kan sa ka aiki ba ɗaya ko za ka mata irin wannan ga ta ce. Ɗansa yana waccan gona ina tare kara na alkama, sai hango annabi da baban satse, sai ce baba kakka sa shi aiki ba in zo annabin nan ne. Ina baba ya sa shi aiki ya ɓaro wani aikin ma. Allah ya sa shi aiki kuma ya kirkiro wani aikin ma zai sa annabi. Don yasa ka ji na ce ka wayar da kanka akan son annabi, matanka ya koya musu. Yana gudu yana gudu yana baba gani nan tsaya in zo. Sai manzo Allah ya shiga wannan ɗaya gona, dama kawai buɗewa aka yi shiga ɗaya. Sai ce wannan za a sha? Ya ce eh ita ce. Sai annabi haka ya ɗauko gugan sai ya sille a hannun annabi sai ya faɗa sai ya ƙasa. Sai wannan mutum ya ce kaga ka jefa gugan kuma gashi ya ƙasa ko ba zai ɗauko ba? Ce a'a ba ni na faɗar da shi ba zan ɗauko ma shi. Ce to ya za a yi ɗauko wannan gugan, na san rijiyar da zurfi take kuma in ka shiga ba za ka iya fitowa ba. Kaga bai gama fahimta annabi ba dan bai san shi ba. Shi yasa ɗan yake cewa ka je igan ka gan shi. Kawai sai ya jirga mahaifi wanda annabi zai faɗa. Ka ji wani karatu.
Ɗan nan ya dab ina tsallakowa, uban nan yau haka zai mari annabi. Sai ɗan ya sa hannunsa tsakanin kuncin annabi da tafin uba, sai kawo a hannun ɗansa. Sai ce baba ashe kai mahaukaci ne daƙiƙi, wannan za ka taɓa? Ni ne mahaukaci? Ce au kai ba mahaukaci wani. Sai gau imare shi. Yace daƙiƙi jahili. Annabi ce a'a ai bai sani ba. Yace ya Rasulullahi ka gane? Ce na gane ka, ai duk juma'a kana zuwa gona. Yace wannan baban na mahaukaci ne ya Rasulullahi, ai masa afuwa, wallahi daƙiƙi ne kuma jahili ne. Yana gaya masa wannan ne dan annabi a saukar da shi, dama shi ba mai fushi bane. Haka fa zai mari kuncin annabi fa. Ai kaga yaya barna karama ce, kaga babban barna zai. Sai ce ina gafaran ɗauko maguwan. Sai ce ya Rasulullahi, in ji ɗan Allah ai masa afuwa, wallahi bai san ka ba, wallahi baba mahaukaci ne. Shi dai yana ta faɗa, shi kuma uban ya kumbura ya zo iya nan, yana ganin wai nema yake ce akan wannan ɗansa ya mare shi. Shi kuma ɗan ya san waye manzon Allah, ya san taɓa wannan da a gabansa bai ne ma tun sun kashe shi. Wallahi da ya kan hannunsa ije wani in yi shakar ta baya sai yana jina ha wallahi na kakakin mutuwa. Kai a gaban annabi wa'annan sabon ka taɓa hular sama da wulakanci ka isa ka yi, ai ba zai yi ba. Wannan ta safa ƙarshen mu'amala annabi da yake shi manzo Allah adali ne. Sai ce tsaya ba komai, yayi haka sai ruwa ya taso sama, guga ya taso ya ciko shi haka. Sai ce gafara nan. Dan ya ce Rasulullahi ai afuwa, ai afuwa Rasulullahi, ai yafe wa baba. Ya Rasul wallahi ba shi da hankali, na san ba shi da hankali. Shi dai yana liƙa ma hauka dan annabi zuciyarsa ta sace, kuma annabi shi tuni ta sace ma zuciyarsa. Annabi sai ya kwara da wannan ruwan. Ruwa fa ibu loko da saƙo gona ta cike jagab sai ta koriya can ko ta sama, ta sama dandanan ƴaƴan suka nuna. Sai ce da annabi shi wannan uban, sai ce na fa gode malam. Ya kalli annabi wai na fa gode malam. Dan sai ce kai mana shiru, kai mana shiru, kai na ce mu je ka gaida shi ka ƙi, kuma yanzu ga abin da za ka yi. Ɗan nan kuka iki hawaye, amma idan uban nan kamas ya rako annabi na rasul ai masa afuwa, wallahi baban na sai haƙuri, wallahi nayi da shi izo gun ka ya rasulullahi, ya rasul ai masa afuwa. Ice ai na yafe ma, ai bai ba komai. Yana da ya ce baba haka ake yi, yace mari na ba, kace ba za a mare ka ba, to ai ban mare shi ba. Yace da ka mare kashe ka zan. Sai ce to ai ni ban mare shi ba. Yace baba ka daina cewa baka mare shi ba, wannan ma da ka faɗa ciwo nake ji, baka san waye ba shi wannan. Duniyar tasu ce, lahirar tasu ce, kai ba arzikinsa kake ci ba. Har wai wai ka zo kan wannan gonar taka ina cewa ka je, to ga kin zuwan da kai ga abin da ya janyo maka. Mari na fa kai ice in kana faɗan wannan baba zan daɗa marinka. Ka gani? To ai yana nuna wai kamar abun ma shi bai kai a mare shi bane. Ka san haka yake nuna. Sai ce to abin da zan baka shawara ma, wallahi zan ɗauko gatari ka datsa hannunka ko ka rintsa ido in datse ma. A sa wannan tafin hannaka abin da ya sha ƙasa, dungulmin ɗaure mu tafi gun manzo Allah. Mu je roki Allah sai ma afuwa, wallahi ba haka ba sai Allah sai ya ƙona ka. Ya faɗa ka faɗa, ya ja ka ja, har za ka mari fuskarsa. Kai wani irin mutum ne kai, kuma su suka zo da addinin nan. To ai ban da ke shi ba, da na da ce in baka yadda da wannan magana ba Allah zai kona ka. To gaskiya abin da za su yi dai ni ba za a yanke hannuna ba. A gani wai duk abin da za a sai dai a yi shi, amma hannunsa ba za a yanke masa ba. Wannan ɗan da ya fahimci uban fa da gaske yake, sai ya je gayyato abokansa su uku, ya ce za ku riƙe min baba, ubana ne, ko ba na so Allah ya masa azaba, ba na so Allah ya fushi da shi. Kowa babansa ina aljanna, a ce ni babana ya samu matsala da manzan Allah, wallahi ba zan ji daɗi ba. Ku riƙe mun shi zan datsa hannu. Wai me ma yace a'a ba ruwanku, ni dai babana babana ne, riƙe mun shi za ku yi datsa hannunsa sai ku yi tafiyar ku, ba ruwanmu. Suka ce ba ruwanku dama. Suka zo baba yana gona, ce baba zo, yace ka bari za mu je. Yace a ba can za mu ba, ai ba na ce ma za a yanke hannunka ba, ku riƙe mun shi. Yace kafa ka yanke hannu ba zai koma ba. Ce wallahi sai an yanke hannun nan baba. Aka ɗora shi kan dutse yana a'a, ɗan ya datsa hannun, hannun ya guɗe yana farfar ɗan yatsin kenan tafin hannunsa. Yace ku ɗaukon yanki, ya ɗaura dungulmin hannun uban jini ina zuba, ya ɗau wancan hannun zuba isa cikin algarara ta kaba.
Ijan yo jaki ce kama baba ku ɗora shi akai. Aka ɗora shi ya hauka ice mu tafi, ina za ka yi? Ni ce Madina za mu. Wallahi sai ka je gunsa, tunda baka je da kafarka ba sai ka je tilas. Ya tafi da uban, da annabi ya hango su ina zaune a rauda, sai ita so baya so sabai san ma me akai. Ita rasu ice garin ya akai. Yace Rasulullah zuwa ne gunka ya Rasulullahi. Baba ne gashi hannun da ya ma haka ne na ga a yanke hannun, ka roki Allah ya masa afuwa, kai ma kai ma afuwa ya Rasulullahi. Wallahi bai san ka ba, kuma dai ina ta gaya ma ba shi da ɗan hankali. Da ina da hankali sadda na zo na gaya masa wallahi ba zai ja ba zai zo gunka. Sai annabi ce kai kun yanke ma to ina dan tafin hannun? Ya Rasulullahi yana waccan algara. Sai ya ce ku ɗauko ta. Aka ɗauko aka bi annabi karkaɗe yashin da yake kai. Sai ya ce ka dungulmu na kwance matsin mai kwance. Annabi idan gwalo danshin bakinsa aka yi katso shi. Ya ce mu ga dungulmin isa a dungulmin ya ɗan ɗaɗɗora ya ɗaɗɗora haka idan ya kakkama ya kakkama ya kakkama ya ɗauki tafin ya haɗa karab kikis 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 kikis. Sai hannu ya kama, hannu ya kama daram kamar da. Sai annabi ce girgiza hannun naka, i haka i haka. Wallahi malam ya koma, na gode. Eh, kaji annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai ɗayan ɗan nasa sai ce ya Rasulullah a roƙi Allah ya masa afuwa, ka yafe mar. Ice na yafe maka kaji, na yafe ma, na yafe maka, Allah ma ya yafe maka. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce yana gaida kai, in ka yafe ma a haƙinka shi Allah bai yafe ba a haƙin da ima haka ka rufe idanka, tunda ya tsoratar da zuciyarka. Allah sai ya kama shi a ran alƙiyama. Annabi ya ce da ɗan to ya za a yi, ka san Allah, Allah na in an taɓa ni baya bari, amma ku yi haƙuri. Kaji yanda ya ce, sai ɗan ya ce a Rasulullahi kar Allah ya kalli baba ka ya kalle ni, ka ce ya kalle ka kai,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya mana afuwa dan kai, kai zai duba ya mana afuwa. Manzo Allah ya ka ya ce ya Rabbi ka a kalli kowa, ni za ka kallata. Sai ga Jibrilu. Allah ya ce ya kalle ka, me kake so? So nake a gafarta masa. Jibrilu jim kaɗan sai kuma dawowa. Allah ya ce ka ce a gafarta masa, kuma ya bashi aljanna, ya bai dan ma aljanna. An dace ko ba a dace ba? Yanzu da ɗan nan bai wannan hikima ba za a samu wannan? To yasa kullum ba a so ka ji wani ina taɓa janibin manzon Allah ko da ƙwaya zarra. To kuma in baka koyar a gidanka na ƙauna da annabi haka ce take faruwa, ba za a san shi ba. Sabbai in suka zo su ce annabi Muhammadu a gidansu, in suka ji gidan ya shiru to da matsala, ba a san annabi a gidan ba. Amma da yarinya karama ta ce sallallahu alaihi wasallam, ce to alhamdulillah. Wannan salati ce sai a ɗauko alewa irin suga ɗin nan ta damar sai kwaila, sai ya dara sai ya bata da cikui, ice wannan kalmar da na faɗa kika faɗi wannan shi yasa na baki. To da baba ya shigo, baba baka faɗa ba ni ma faɗa ban alewas. Kaga ya koya gidansa ƴaƴansa ƙaunar manzo Allah. To ta haka ake yi, ake cusawa yara. Wani da ya shigo gaba ɗaya zai tara yaran ai ta salatin annabi ina raba musu alewa. Ya dace ko bai dace ba? To haka ake so. To abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'yancan kafirai su Aba Jahal, kullum in annabi igan su gan sai ce yaya me zaka ce? Sai ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fa yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu wallahu ala kulli shay'in qadirun. Sai Abajar ce wai kai, wai ita wannan saman ta Allah ka ce ta Allah ce. To aka yi mallake ta, yana can ko yana nan? Zaɓi ɗaya. Ka san kafirai shegu ne. Sai annabi ya ce ai abin da ake nufi, shi igina sama ya ce rafa a samka ha fasawaha wa aqtasha lailaha wal ardu ba'da zalika akaraja minha ma'aha wal jibala. Haka Allah ya ce, shi yake faɗa a Qur'ani. Yace ni na ɗaga sama rafa a samka fasawa, na ɗaga rufinta sama na daidaita shi. Haka Allahu ya ce. Sai su Abazar ka ce to wai tsaya, tunda kai kana ce mana sama ta Allah ce, ƙasa ma ta Allah ce ko eh, to shikenan za mu same ka a daji, za ka nuna mana sama da ƙasa ta Allah ne. Kullum magana su kenan. Rannan kwatsam sai annabi gangaro kwarin Abu Tsahi, yana gangara sai ga Abajal su ɗan Rabi'a sun cika. Suka ce yawwa, Abajal ce ba kowa daga mu sai kai.
Faɗi maganar na ice lillahi ma fi samawati wa fil ardi, sama da ƙasa duka na Allah ne. Sai Abu Jahl ce to in dai sama ta Allah ce kalle ta. Annabi ce ai na ganta tun ɗazu. Ice daɗa kallanta ka gani. Annabi ice ga tarantar wai, ice to in dai ta Allah ce ina da iko ka ce mana ruwa ba haddari ba iska ba walƙiya ba tsawa. In mun ga wannan to mun san ta Allah ce, in ba mu gani ba dama haddari ne ike ruwan. In ji Abu Jahl kenan. Sai manzo Allah ce a haddari ai da ka ga yana haɗowa Allah baya zalunci. Ya ce da Mika'ilu wannan ike ruwan sama kai a zubo da ruwa sai an nuna bayina alama a naɗo haddari da iska ito ina rugugi duk mai shanya a waje ɗebe mai kaya ya ɗebe kan mu jiƙa musu kawai haka kawai. Ka ji tsarin Allahu. Kaga shi Allah baya zalunci. Maimakon ka zube kaya kawai ka ji ruwa tsuhu kan ka ɗebe ga sun jiƙe, yaya za ka ji ranka? Ko mai abun ne yayi yaya? Amma ya nuna ma alama in ka bari ya jiƙe kana kallo, ko ba haka ba? Sai Abu Jahl ce mun ji mun san maganar ka da iya magana kawai mu sama te ruwa ba haddari ba tsawa ba walƙiya ba iska, in ba ai wannan ruwa ba kai ba kuma kanka ƙara ce mana lillahi ma fi samawati kawai ko ƙasa ma ba tasa bace. Sai annabi ce to Jibrilu zai zo, in ya zo zan tambaye shi i gaya Allah. Suka ce to ai ba inda zaka nan zaka zauna sai Jibrilin ya zo. A annabi ya ce to ai tun da na gaya muku ku ƙyale ni zai tafi haka. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka gaya musu za a yi ruwan ba iska ba hadari ba girgije ba tsawa ba walƙiya, amma duk wanda bai je ƙofar gidanka ba Allah ya ce gaya masa ya hallaka. To annabi ce Abajal ga Jibril ya zo. Allah ce za a yi ruwan yadda kuka siffata, amma duk wanda bai je ƙofar gida ba Allah sai ya hallakar da shi. Sai ce gaya Allah za a hallaka da yawa ba inda za mu daga nan mu, sai dai a hallaka da yawa. Ya san Abajal makareci ne. A'a annabi ce to tunda kun ji ban taɓe muku ƙarya ba, la fahara, Allah ya ce za a yi ruwa zan tafi. Abajal ce ba inda za ka sai ruwan ya sauko sannan sai ka tafi. Yau dan ka ce za a yi ruwan ba a yi ba, ai sai an yi tukun. Annabi ce to annabi zai koma buɗe ya zauna sai ga irin ɗan yayyafin naka. Sai Abaja ce wannan mu fa so muke mu ji kwal kwal tas tas tas. Ka san Abajal kafirin kafiri ne ai, haka muke so mu ji, amma kawai dan mun ji wannan sai ce a'a ai Allah ne, sannu sannu za ku gani. Yana gama rufe baki annabi sai fa ga ruwan nan tas kwal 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 irin mai karbin nan. Sai annabi ce to ga ruwan nan sai kun taho. Sai Abajar ce muna nan, wai ba inda za shi. Annabi sa ya tafi, tun da ya tafi daga nan har ya je ƙofar gidansa ruwa kwaɗe tak bai taɓa jikin manzon Allah ba. Yana zuwa sai ya kira Abubakar, su Sayyidina Usman, su Abdurrahman bin Aufin, su Sa'adu ibn Abi Waqqas, su Abu Talha suka taru a ƙofar gidansa, aka ɗauko tabarma, ga ta annabi ga ta sahabbai. Suka ce har su da wani irin ruwa muka gani, ce eh sa Abu Jahal ne suna can ai za su zo nan, za su zo nan da kafarsu za su zo nan waje. Sahabbai ga su a zaune, ga ruwa ya yi ruwa, amma wallahi tabarma sabai ruwa bata taɓa ba, bare tabarman manzon Allah. Kuma ga su a tsakiyar ruwan ana ruwan. Mutanen Makka suka furfuto suka ga ga ruwa ina ta kwarara. Aba Jahal yana can, kankace mai ruwan fa ya fara taruwa ika nan, suna kwari fa yana nan, ruwa ya hawo nan. Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfi suka ce da Aba Jahal ka san fa mutumin, mun san wani abun nasa gaskiya ne, kawai ba ma bashi gaskiyan ne. Ruwan nan fa ya fara yawa, kai ya je ya cinye mu, gaskiyar magana mu gunsa za mu je. Aba Jahal ku je, ku ragwage ne matsorata, ni ina nan ba inda za ni. Kankace mai sai ga Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan suna jan ruwa, ina jan sai ga su a gun annabi. Sai manzo Allah ce to kun ƙaraso? Suka sha kunu suka yaka, kowa ki kallon kowa. Ga ruwa iya nan, amma ga tabarma manzon Allah ruwan bai taba ta ba, ga ta sabbai. Da Allah wannan bai ishe su aya ba, to ba ta zai musu aya ba. Aba Jahal gashi ga Asi dan Wa'il ga Shajjaru, wa'annan bayin Aba Jahal ne tun tintini. Ruwa ya kamo musu iyanan, suka ce shugaba karfa a mutu ba. Suka ce da Aba Jahal, sai ce ni ba na neman alfarma. Suka ce a'a shugaba, abin da zami ka je in ruwan ya ɗauke duk rigimar da za a yi sai a yi.
Sai ce eh to kuma ko wannan shawarar ma ta yi. Eh, wannan shawarar ta yi, amma dabarar da za mu yi, kai ka riƙe hannuna da dama, kai ka riƙe, ku rinka ja na haku kai ni ƙofar gidansa. In an ce ya aka, in ce jawo ni ku kai. Ka taɓa ganin uban gida yaro ija hannunsa? Ka san ba zai yi ba. Kawai ba sai ga Umayyah, sai ga wannan ba, Asi dan da Shajar suna jan Abajal, ina dagewa suna fusgo shi har aka kashi ƙofar gidan manzo Allah. Sai Umayyah ce wannan fa shiri ne. Su a kan sun san shiri ne. Manzo Allah ce kowa ya ƙara so. Sai Abajal ce kaga ku gaya ma janyo ni kuka yi fa, ni ba da kai. Suka ce janyo shi muka ya Rasulullahi. Sai ga Abu Talib baban Sayyidi Ali ina zuwa ice ya Rasulullahi, wa'annan mutanen in an daka ta za a halaka. Ai haƙuri, ruwan nan fa ya ruguza gidaduwa, ya ci gonaki, kuma kai ba tsarin ka ba ne, kai haƙuri. Annabi koma ga ɗaya addu'a a ɗauke ruwa, sai ga Jibrilu. Allah ce wannan ruwan sai an yi kwana 40 ana zuga shi. Sai manzo Allah ce Amina, Allah ya fusata fa, ya ce sai an yi kwana 40 ana yi. Umar ya ɗarbi ce amma jahal ka janyo mana mutuwa. Wai mutuwa ya janyo musu. Eh, ya janyo musu mutuwa. Me zai faru can? Sai Abu Talib sai ce sadda kana yaro mun riƙe ka mun hau dutsen Abaka Baisin, mun ce Allah dan kai iba mu ruwa, iba mu ruwa yawa, muka ce dan kai a ɗauki, to dan kai Allah ya sassauta mana, kai a cikinmu albarka ne, kai ba za ka zama azaba a cikinmu ba. Manzo Allah ce gaskiya da iko magu ɗaya i addu'a yayi addu'a, sai ga Jibrilu. Allah ce ruwan nan ina kake so a tura shi, amma fa sai an kwana 40 ana ruwan nan, ya za a yi da shi? Annabi ya haka da har sai ruwa ya tsaya iwa maka kuri, ruwa ya taru fale gale gashi nan, ga waɗannan mutane, ga ruwa a ƙasa ga ruwa a sama. Sai manzo Allah ce to ga dai ruwa, kuma kowa kan isa ke mu wata magana, Allah na ya fusata, in ba haka ba in ruwan nan ya faɗo za a mutu. Aka yi shiru, su Abajal suka yi shiru. Sai annabi ce kuma kowa ya daina kallo, kowa ya kalli ƙasa. Abajal siya kawai aka Allah ya kawo mutu, ai kamuwaye duk wannan fitinar tasa kamuwaye, da bai kamu ba fitinan ne fa na ƙarshe. Amma sai gashi ya rasa yadda zai yi annabi, duk abin da annabi ya ce wallahi sai ya bi, sai ya bi. Sannan manzo Allah ya ce Jibrilu ruwan nan ai nan da shi a kwarara shi a dajin Maka. Sannan aka ja kan ruwan ijan ina Musa kamar hadari mallallallalan ita fi. Sannan manzo Allah ya ce kalli yadda ruwan nan yake tafiya, da akan mu zai zauna. Sannan a kalla ina tafiya, sai ga Jibril ya zo. Allah ce ruwa an ɗauki, kuma ka gaya mutanenka kai rahama ne ba azaba ba ne. Wanda duk aka rusa ma gida, Allah ce zan zo in yi busa gidansa zai koma inda yake. Duk wanda gonarsa ta zagwanye, zan yi busa gonar za ta dawo, kai gobe ma koya fito ya girbe kayansa. A'a, manzo Allah ya fito ya magana, sai Abu Jahl ce kaji ko, kaji irinsa ko, kaji irinsa, kaji fa irin ta ba, wai gobe za a zo wai a girba. Sai Utubatu ce to shi dai wannan yaro dai mu ba sa'ansa ba ne, kuma yana ta wasa da hankalin mu, ya mana wannan ya mana wannan, in ka kula shi ka wahala. A to da sun kula annabi wahala ba ta zo ba, ai ta zo, suka yi ladabin dole. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, wannan ruwa da ya ɗauke aka musu wannan sanarwa, Abajal asibashin farko shi fara leƙa gonarsa igate sun kuf. Sai togon annabi ce wai kai shi Allah nan naka ya koya mana wannan abun ma. Ya koya mana wannan abun, wai a koya shi za a koya ma Abajal. Sai manzo Allah ya ce ai ba koyawa ake ba, ikonsa ike nuna akan bayansa, ikan shuka baiwarsa ce, baiwa Allah ce shukar, duk yanda ya ce ta haka za ta yi. In kuka shuka ice ba za ta fito ba, za ta fito ba. In ya ce ta fito za ta fito. Amma za ce to shikenan, kawai sai gangara ya tafi gida. Mamaki duk wanda gidansu ya rushe ya ga yawa gari ya dawo, kuma kira ma ba irin nasa ba, katangar inda ta zaizaye za a kafa ta kafa Jibril ce. Ka san ko dole ta kwari. To dandana ko ina sai labari iwatsu, ai annabi ya kama su Abajal sun kasa komai, sai daga baya kuma su rinka cika baki suna cewa su kaza, su ne yan Maka, su ne yan asalin Maka. Yauwa, 11 ta yi ko?
12:25.
To, na'am. Za ku jure? Ba za ku yi bacci ba?
Ka sani sai a kwana ne, amma saboda akwai manya, ai ku matasa ne akwai.